An gane ku? Na biyar, at-tawafuq, da kai da matarka ku zama kuna da muwafaka. Me kuke so ku cimma a rayuwar? Me kuke so? Wai dan me za ku yi aure? Me yasa kuka yi aure? Dan ka san wasu sun shafa shekara 10 sun haifi 'ya'ya biyar ko shida, har yanzu ba su san me yasa suka yi aure ba. Shi yasa ba sa da tunanin me ya kamata yaran su yi a nan duniya dan lahirar su ta yi kyau. In ka auri matar da ba ta da tarbiyya, to kar ka yi tsammanin za ka samu abin da ya dace. Kar ka yi tsammani. Iyaka sai dai in ka san wace ce kuma ka shirya fuskantar ƙalubalen, ka sa dukkan tools ɗin da za su dawo maka da ita kan hanya. Amma in ba ka ba, za ka sha mamaki. Za ka haifi yara guda 10 da ita, dukkansu babu guda ɗaya da za a ce Alasan barka. Amin summa amin. Dan me nake son na yi aure? Dan me na yi aure? Akwai wasu manya-manyan dalilan yin aure, manya-manya guda biyu. Na farko, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya ce, "Tanakahu wa takatharu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah." Dan ka kai wa manzon Allah gudunmawa. Gudunmawan al'umma ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma ka sani ba kowane ɗa ba ne zai zama cikin gudunmawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yaron da kai ma ba ka son ku haɗu ko ba ka ba, sai ka ɗiba kai wa Annabi saboda shi ne kawai sarkin ɗiban tarkace. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka sai ya zan ita matar da gaske wacce za ka danƙi hannunta ne, tana ƙi tana so ka kai ta aljanna. Dole mace in za ta auri namiji ta ji wannan ya kai ƙarfin da zai tankwara ta da kai ta aljanna ko bai kai ba. Da abin da Allah ce kenan, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya saka maka alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qu anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga wuta, inji Allah. Iyalanka, matarka, ƴaƴanka, duk wanda ke ƙarƙashin mulkinka, Allah ce kai tsaye wanda ka ga bai tafi wuta ba. Kar ka bari matarka ta tafi wuta. Kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari. Kuma ai kuskure ne na ƙarshe mutum ya waye gari ya bar matarsa ta wuta. Duk wannan karar da ta maka, ta aure ka, watakila ka yi ta kame-kame daban-daban don a aure ka, ka dai can an buge ka, ka dai can ka fara wani shi maka yanzu ce tashi kai yi gaba. Haka aka dinga ta da kai iri-iri daban-daban, amma ta aure ka. Yanzu tukucin da zaka mata shine ka bar ta huta. Dole ka tsaya da lallashi da faɗa da ƙarfi ka ga bata ta huta ba wallahi. Kar ka bari ta huta. Duk wannan ƴaƴan da ta haifa maka, ta ɗauki ciki, ta sauke, ta sake ɗauka, ta sauke, ta sake ɗauka, ta sauke. Duk sakamakon da shi ne ka bar ta huta. Dan Allah wannan yayi? Bai ba. Saboda haka ka tsaya kai da fata, ka ga matar ka bata huta ba. Ka yi ƙoƙari sosai, ka jajirce, ka ga duk wanda ke ƙasa da kai bai tafi wuta ba. Iyaka kawai in littafi ya riga ya akan mutum ne babu yadda ka iya da shi, amma dai ka yi abin da in an je gaban Allah ba za a kama ka da laifi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayani akan cewa matsayinsa da mu kamar mutum ne wanda ya zo ya kunna wuta don ya ji ɗumi. Kawai sai ga fari nan da sauran ƙwaruka suna zuwa suna faɗawa. Ya ce duk yadda kai ka kare wani ƙwaron daga faɗawa sai ya faɗa. To sai dai in irin wannan ne ya same ka, ka yi ka kare su kar su je wuta, amma wani ya matsa sai ya tafi. Ya ka iya da shi? Ka buge shi ya dawo ta nan, ka buge shi ya dawo ta nan, sai da ya subce ya faɗa ciki. To in Allah da Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma mutum ya yi ƙoƙari sosai Ya ga 'ya'yansa ba su tafi wuta ba. To saboda haka ya zama an samu wannan attawaquf ɗin da kai da iyalinka akan me yasa ne nake son na yi aure, me yasa kuma why sai ita, me yasa ita take son sai kai, me yasa? Lalle a samu wannan tsakanin miji da mace. Dalilin zamantakewansu ɗaya babban abu ne guda ɗaya. Ana iya samun saɓani a abubuwa da yawan gaske, amma dai ya zama main goal ɗinsu da suka yi basing foundation na aurensu, asas ɗin aurensu da zamantakewansu shine ya za su yi su ɗunguma su tafi aljanna. Na biyu daga cikin abin da yasa kake buƙatan ka san wato a tawakkuf ya zama a tawafuq ya zama ya samu tabbata, shine abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa idza mata al-insan in qata amaluhu illa min thalath. In dai mutum ya bar duniya duk komai nasa ya tsaya, sai ya yi ɗaya cikin guda uku nan ko duk guda uku nan. Daga cikin su awaladin salihin ya da'u lahu, ɗa na gari da zai riƙa maka addu'a bayan ka bar duniya. Idan yau ɗin nan kana iya barin duniya, kuma ba a san ranar da za ta tashi kiyama ba. Zaman da za ka yi a cikin kabari ɗin nan, gwargwadon abin da ka shuka cikin guda ukun nan ko sama da haka, gwargwadon abin da za ka samu a cikin kabarinka. To ka bar ɗa na gari mai maka addu'a. Ɗan annabi ya siffanta shi da nagari, bai ce ko ka bar yaro ba, dan ba kowane yaro ne za ka bari Allah karɓi addu'a ba. In ka bar musu ɗan wiwi ba za ka karɓi addu'arsa ba. Ka bar wata ƴar siro, ba wani addu'ar da za a karɓa. Dan bakin ba ahalin a karɓi addu'an ba ne. Sai bakin ya zama nagartaccen baki ne, bakin da ya saba salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin da ya saba istighfari, bakin da ya saba yin sujjada wa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi sallah, to irin wannan bakin ne Allah ke saurara. Amma bakin da ya zama nake taurin kai wa Allah, ai kai ka san abun mamaki ne, kai ɗanka ya ma taurin kai, duniya za su yadda bai da kunya. Haka ne ko baka ba? To amma mutum ya yi wa Allah taurin kai, a ce bai da taurin kai, ai duk yadda yake da kwanciyar hankali da nutsuwa, in dai yawa Allah taurin kai, ya fi kowa taurin kai, ya fi shi sa Allah ce faman azlamu mimman dhukira bi ayati rabbih.
فمن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ce waye yafi zalunci kaman wa? Kaman wanda aka tunasar da shi ayoyin Allah, aka masa wa'azi, amma sai ya juya kai, ya kauda kai, ya kauda kai, ya kauda kai, ya kauda kai. Ya kamata ka gane wa kai wa taurin kai. Yau baban kan masa taurin kai, duk da kaga akwai azaba a gaban Allah, amma ba zai iya kashe ka ba. Haka ne ko ba ka ba? To Allah ka masa taurin kai. Ai yi tunanin yadda girman abin yake wallahi. Shi yasa Allah ce kawai da ya faɗi wannan magana, ƙarshen maganan kawai sai ce inna minal mujrimina muntakimun. Mu wallahi sai mun rama akan duk wanda ya mana taurin kai, inji Allah. Allah ka kare mu daga yi wa Allah taurin kai. Saboda haka na biyar kenan a tawafuq, wato a samu daidaito. Meye manufa kowane, wato a samu daidaito akan manya-manyan manufofi. A sauran abubuwan babu matsala a kansu. Idan ka samu saɓani da matarka akan me za a dafa ko me za a yi, wannan ba shi ba ne ake magana akan wannan. Amma manya-manyan manufofi na zaman ku ya zama kun samu ainihin tawafuka cikin wannan. Na shida, at-tanazul. At-tanazul. Wato a aure babu hawa kujerar naki. Kamar wanda su a majalisar tada hankalin duniya suke da majalisar babu wani kujerar naki. Ba a haka. A musulunci ba maganan kujerar naki. In kai kuskure kai ce na yadda na yi kuskure, da su. Ko mun gane? Dole in kai kuskure ka ce ka yadda ka yi kuskure. Wannan shine tafiyar rayuwa na masu mutunci, masu daraja. To haka rayuwar aure take. In kai kuskure ka ce mata na yi kuskure, ki haƙuri, na yi kuskure, ba kuma na yi kuskure, ba za a sake ba, shi kenan. Kuma su cikin yadda da iko na Allah ta'ala, mafiya yawa daga cikinsu da ka ce ka yi kuskure ki haƙuri, sai ka tayi dozin down. Kuma duk yadda mutum ya fusata, ya fusata, ya taso, ka gane kuskuren ka yi, Sai ka ce yi haƙuri na ya kuskure, sai kuma ya rasa me zai yi. Da ya yi tanadi ne in ka ce ba haka ba ya ma balbalin bala'i, sai ka ce na yi kuskure. Ta yi magana ce na ce miki na yi kuskure, to me a ciki? Ba shi kenan ba. Wato muna da maganin mata da yawa mun kasa. Wani lokaci in ta zo tana faɗa, kai shiru kawai ka zura mata idanu kawai, ka aje waya gefe guda ka saurare ta. Duk ta gama surutu, ta gama faɗanta tas. To ki haƙuri. Shikenan sun wura takuri. Amma gaba kana magana ni kaza da kaza da kaza, abin da zaka magance cikin minti 5 ko minti 10 sai ya kai ku safiya ba ku warware matsalar ba. Wani lokaci sai dai ya ƙara prolonging abun sai an kai kusan kwana 2 kwana 3, amma duk ta gama, eh gaskiya ne na yi kuskure gaskiya. Ni sai yanzu ma da ke faɗa wannan magana na gane na kuskure, saboda haka da Allah ke bar magana ya riga ta wuce an gama. In ya zan wani yahudu zai zo gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce masa ya Muhammad, ka hana a rantse da wani abu, to ga sahabbanka, abokanka, ɗalibanka suna rantsuwa da ɗakin Ka'aba. Manzon Allah bai tsaya sallallahu alaihi wasallam ce to kai bai Yahudi ina ruwanka ba. Sai ya ce duk wanda zai rantse daga yanzu ya rantse da Allah ko ya shiru, ko ya rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, wa rabbil Ka'aba. Shikenan magana ta riga ta ƙare, an gama wannan magana. Da suka je suka yi yaƙi a farkon watan abun nan, watan Rajab, sun fita a ƙarshen watan abun nan, Jumada Thaniya. To sun yi tsammanin watan Jumada Thaniya din ya kai 30 ne, ashe 29 ne. Sai gashi nan sun yaƙi a farkon watan Rajab. Sai kafirai suka kawo, suka ɗungumo jiki, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ka ce kana girmama watanni masu alfarma, to gashi nan sun je sun yaƙi a farkon watan Rajab. Allah bai ce kai da Allah kar ka sake sauraron kafirai ba. A'a, sai Allah ya nassanta magana a Qur'ani. Allah ce yas'alunaka an shahril harami.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ya kara maka albarka, Allah ya kara maka hadda mai ƙarfi. Allah ta'ala ce yas'alunaka an shahril harami, suna tambayan game da wata mai alfarma, watanni masu alfarma, qitalin fihi, yin yaƙi a ciki. Allah ce kulka ce musu qitalun fihi kabir, tabbas yaƙi a cikin wata mai alfarma laifi ne babban ji Allah. An ce sahabban sun yi kuskure ko ba faɗa ba? To me ya kai da iyalinka? Yaƙi suka je ba su kare addinin Allah, amma Allah ya ce eh gaskiya sun yi kuskure. To me ya kai ka mata kuskure? Ba za ka ce ka mata kuskure ba, ka ce wannan maganar kuskure ne gaskiya, ba za a sake ba insha Allah. Sai mun ɗauki ɗabi'an attanazul. Shi rashin attanazuli ɗaya daga cikin sifofin girman kai ne, kifaɗi. Annabi ce sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me girman kai, ya ce badarul haqqi wa gamtin nas, kin gaskiya da daure mutane fuska, alaman girman kai ne, alaman girman kai ne. Yan uwa masu albarka, sauran guda uku kuma lokaci ya riga da yayi. To a gurguje ba zan ba tare da na yi musu sharha ba. Akwai attakamul, attakamul cikawa juna gunda mutum ya kasa cikawa. A matsayinta na ya mace, ai an gaya maka daman tana da rauni, tana bata cika ba. To abin da ta kasa cikawa da zaka iya cikawa sai ka cika mata shi.
Ya kamata mu yi bayanin wannan amma ba lokaci. Na takwas, at-tawasul, ya zan ba communication gap tsakanin kai da ita. Duk abin da ya faru kawai ka zauna ku fahimci juna kai da ita kawai. Kar ka tsaya kana cewa sai na rama. Tsakanin miji da mace ba maganar ramuko. Wai sai na rama. Duk wanda ka je na cewa sai na rama, ƙaramin mutum ne. Ƙarami ne. Amma wanda ya cika ya tumbatsa, babban mutum baya maganar ramawa, baya maganar ramawa. Bare kai da matarka ka ce sai ka rama, to kuma ta me? Na tara, a taqdir, girmama juna. Ba wai zaka girmama ta wai ta fi ka matsayi, a'a, ka ba ta matsayinta na iya mace. Kar ka mata mu'amalar da za ta wulaƙanta a gaban wasu. Idan wani yakan zagi matarsa ma a gaban 'ya'yanta, ya ce mata jaka a gaban 'ya'yanta. Wani ma yakan jibge ta a gaban 'ya'yanta. Wannan abin kunya har yaushe? Saboda haka ka mata mu'amala da za ta juye kana daraja ta, kana mutunta ta, kana girmama ta. An gane ku? Da a ce guda uku nan sun kai abin nan da mun tattauna a sati mai zuwa. To amma wallahu alam, abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Kuma muka kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji ta'ala ya wuce mana gaba a dukkan rayuwar mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa tamu, wannan tangal-tangal da take yi, muna fatan Allah ta'ala ya wuce gaba. Allah ya kama hannun shugabanninmu zuwa ga abin da yake shine daidai. Allah kare basu da iyawansu ko dabaransu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya su akan daidai, ya sanya su akan daidai. Mu ma Allah ta'ala ya sanya mu akan daidai. Shi malam da ya tafiya muna fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya karɓi ibadan da za a yi. Allah ya karɓi ibadan da za a yi. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.